KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da mu a nan inda ake gudanar da taro na ƙungiyar nan mai suna Ƙofar Kola Makerar Gandu Youth Development Cooperative Association, wacce ta gudanar da taro a yau, inda za ta ba da tallafi ga mata sama da 300, inda kowace za ta amfana da naira 10,000 10,000. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a nan Kauran Gwandu TV domin ganin yadda za mu kawo muku wannan taron yadda ya gudana.
Waɗanda suka yi su zama iyaye wannan tafiya ne, akwai Alhaji Umar Idris Guro, akwai Alhaji Muhammad Aliyu, Alhaji Muhammad Guruza, Aliyu Muhammad Guruza, wanda aka fi da suna Haji, shi ma yana ɗaya daga cikin iyaye na wannan ƙungiya ne. Haka kuma wannan ƙungiyar tana da shugabanni waɗanda su ne suke riƙe da ragamar wannan ƙungiya ne kamar haka. Insha Allah za mu fara daga ciyaman Alkali Mu'awiya, akwai sakatare Atiku Umar, wato Siti Likita, akwai kuma treasurer a Sanusi Arabu, akwai masu ba ta shawara kan jajanta guda biyu, akwai Ɗahiru Sani, akwai Alhaji a Usman Bagudu, wanda aka sani da suna Alhaji Usman Gudu, akwai kuma general auditor Bala Sani Bangu, akwai PRO 1, akwai PRO 2, Atiku Husaini, wato ɗan Atiku shine PRO 1, sai Malam Badamasi Usman, sai kuma Abdullahi People shine PRO 2. Akwai kuma membobi masu albarka da suke dafa ma wannan ƙungiya ne kamar haka: akwai Badamasi Usman, akwai Malami Abubakar Bebi, akwai Bala Abdullahi, akwai Abdullahi Attahiru, akwai Adamu Husaini, akwai Yusuf Shehu Jarma, akwai Sani Bello, akwai Tukur Bala, akwai Bello Shehu Tauri, akwai kuma Sanusi Abubakar, wato Asko na, akwai Shehu Robi, akwai Malami a Kurgidi, akwai Bello Umar, akwai Abdullahi Musa, akwai Suleiman Abubakar, akwai kuma Aliyu Nasarawa, akwai Malam Atiku Ibrahim. Waɗannan membobi ne masu albarka da suka dawo wannan ƙungiya ne ta Ƙofar Kola Makerar Gwandu Youth Development Cooperative Association.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwayenmu mata da mayan baki, muna yi muku maraba da zuwa wannan wuri da yau 8/2 Allah ya ba mu iko za mu tallafa ma uwayenmu mata guda 300. Waɗannan an zaɓo su ne daga Ƙofar Kola, daga Maƙerar Gandu, daga 'Yan Gada, daga Zoramawa, da nan cikin Nasarautu. Izin ta'ala, duk wanda ta taho wurin da izin ta'ala za a ba ta naira 10,000 insha Allah.
Wannan wuri mai albarka in yi godiya ta musamman ta uwa. Ƙoƙarin da kuma
Yalo Alhaji Gasi, yawa Allah ya lokacin yini.
Lokacin shirya suwa
Wallahi Haji banda yini ko na garo. Girman Allah ka ce Abdullahi ne sami yini.
Wannan ƙoƙarin kai ko da an wannan insha Allah nan zuwa abin azumi, insha Allah za mu ga
Da kuɗi, kada kuɗi, magana ta kare da kuɗi. Allah sa yau na da gidan Guruza.
A gaishe ka buro.
Zainab Guruza.
Amana Alman.
Mata da Allah, Allah ya saka da alheri. 42. Rabi Bashar, 44. Hadiza Amina Shehu da Suwaiba Shehu. Saurara tun da kana.
An bani kuɗi, na gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a yi lahiya, a ƙare lahiya.
Wayannan kuɗin da aka baki, masoyan gwamna sun ka baki su.
To mun gode a ƙwarai, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya hishe su cikin muna da.
Kina da katin zaɓe? To idan lokaci ya yi, za a yi, za ki to ki zaɓe?
Zan fito in zaɓe insha Allah. Wanda duk Allah ya ci suwa, amma wanda ya bada ai shi nika ba.
Gaskiya ne, mama.
Halima Muhammad Bandi.
Gashi kin karɓi kyauta daga nan wannan ƙungiyar mai suna Ƙofar Kola Makerar Gandu.
Insha Allah. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai. Na ji daɗi ƙwarai don ban taɓa samun kyauta ba irin yau. Na ji mugun daɗi. Tun ranar da Ƙaura ya hau ban taɓa samun kyauta ba sai yanzu. Mun ji daɗi ƙwarai.
To a gashi matsayin ki na mace kuma an ba da kyautar nan zuwa gare ki. Menene kiran ki zuwa ga mata wanda suka samu wannan?
To su bi yadda ya kamata, kuma yadda sun ka same su, su yi unhwani da su yadda ya kamata, sannan kuma su yi ƙoƙari wanda ya sanadiyya a yi wanga kuma su sabe shi don Allah don Annabi. Muna godiya gare su ƙwarai.
Ne masu ƙuri'a da yawa haka an ce.
Insha Allah.
Ya shirin ku idan lokacin zaɓe ya yi?
Muna nan shirye da kyau, kuma insha Allah za mu zaɓe shi 100%.
Sunana Sanusi Arabo, ana yi mini lakabi da suna Sidi. Na'am.
Alhaji Sanusi, gashi mun san cewa wannan ƙungiyar ta Ƙofar Kola Makerar Gandu kun gudanar da taro na kaddamar da ƙungiyar kwanakin baya.
Na'am.
Sai yanzu kuma sai muka ga kun sake gudanar da wani taro domin ba da tallafi ga mata har 300.
Na'am.
Menene abin da ya ja ra'ayin ku?
Na'am. Abin da ya ja ra'ayinmu dangane da ba da wannan tallafi na mata 300, wato a matsayinmu na musulmai, mun san muna da 'yan uwa musulmai mata da maza. To daga cikinmu mun san cewa wasu Allah ya fifita su bisa ga wasu, ko ta hanyar dukiya, ko ta hanyar mulki, ko ta hanyar lafiya da dai sauran al'amura iri daban-daban. So bisa ga haka muka ga cewa ya kamata mu taimaki kanmu, mu taimaki 'yan uwanmu waɗanda muka ɗara, kamar yadda waɗanda suka ɗara mu suna taimakin mu. A hakikanin gaskiya mun san akwai masu rauni kamar irin waɗanda mazajensu suka rasu suka bar su tare da yara marayu ƙanana, sannan kuma ba su da maga'isa, ma'ana waɗanda za su iya taimaka musu na gehen 'yan uwa ko kuma wasu mutane na daban. Sai muka yi tunani muka ga cewa to ire-iren waɗannan mutane da mazansu suka rasu suka bar su da marayu, ya kamata mu taimaka musu gwargwadon hali abin da Allah ya hore. Sannan ainihin jagororinmu ko kuma shugabanninmu na jiha kamar irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, duk irin gudunmuwar da ya kamata ya bayar ya bayar, da kuma shi da ainihin makarrabansa, ko in ce masoyansa, ko kuma in ce wasu 'yan siyasa nasa kamar irin su Alhaji Umaru Buro Idris, jagoran siyasar Kebbi, da kuma Alhaji Aliyu Muhammad Guruza, sannan da irin su Alhaji Dahiru Sani Bigi, da kuma irin su Bashar Atta, da kuma irin su Amirun Zoramawa Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, babban akawuntan janar na jiha, da kuma sauran waɗanda Allah bai kaddare ni tuna da su ni ambace su ba. Mun samu haɗin kai da kuma gudunmuwa gwargwadon hali, kuma mun yi amfani da dama da Allah ya bamu muka gudanar da wannan lalura. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya. Sannan muna fatat nan zuwa cikin azumi kaɗan, insha Allahu za mu sake gudanar da tallafi wanda ya fi wanga yawa, kamar yadda jagoran jihar Kebbi Alhaji Umaru Idris Buro ya yi muna alkawali. Kuma insha Allahu muna sa ran za mu samu mota domin gudanar da sauran al'amurra na irin jirga-jirga idan lokacin siyasa ta tashi, domin zuwa kamfen da kuma ainihin gudanar da al'amurra na wannan ƙungiya. Masha Allahu, barakallah.
Ranka ya suna?
Sunana Atiku Umar.
Mun san cewa wannan ƙungiyar taku ƙungiya ce wadda ta yi bikin ƙaddamar da ita kwanakin baya. Gashi kuma kun sake shirya da wani taro domin ba mata 300 tallafi.
Gaskiya.
Wannan tallafin da kuka ba matan nan, menene abin da ya ƙara jan ra'ayin ku na wannan?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙarƙashin gaskiya, abin da ƙara ba mu ƙwarin gwiwa cewa mu yi wanga tallafi, na farko dai akwai marayu, akwai masu ƙananan sana'o'i, akwai masu ƙananan ƙarfi waɗanda yake abin da sun kaci ma ga yini gagarar su yake yi. To sannan tun kayan mu yi gidauniya, muna da request ko kuma muna da bukatoti bila adadin wanda yake ana kawowa ba mu iya yi. To sai ya zan muka yi initiating mu yi gidauniya saboda mu yi catering waɗanga bukatocin jama'a da muka tara. Muka yi gidauniya, alhamdulillah, kuma muka samu goyon baya. Duba da goyon bayan da muka samu cewa mutane sun yarda da sahihancin shugabancinmu na majalisa na wannan ƙungiya, mutane suka to suka ba da tallahi, suka ba da goyon baya, suka ba da nasu tallahi na gidauniya. To shi ya ja ra'ayinmu muka ga cewa to waɗannan bukatocin jama'a da aka gare mu can baya waɗanda muka tara, bari yanzu mu taho mu gama gaba ɗaya, mu ƙaro wasu waɗanda ma ba su ce suna da buƙata ba. An ka zaƙulo muna marayu wanda uba ya mutu uwa na nan da su, da masu ƙananan sana'o'i, saboda in mace ta da mace na iya zama ruhun siyasa tun da su a dare sai ta yi zaɓe. To in ta san mun kyautata mata, Bature ya ce, "To whom much is given, much is expected." Yaba kyauta tukuici. In yanzu ran zaɓe ni to ni tsaye bakin rawa ne haka, duk wadda ni kalla wadda ta san at least dai albarkacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu an yi mata wani abu, to ya Allah suna jin koya ido na ta ce wala jama kai zan zaɓe, eh.
A to, mun sani cewa dole za a samu wanda ba su samu wannan tallafin ba, mata kuma 'yan anguwa. Me ai saƙonka ga waɗanda ba su samu su karɓi wannan tallafin?
A baka ji abin da jagoran siyasar jihar Kebbi ya ce ba? Ai jagoran siyasar jihar Kebbi gaban kowa ya alkawali ya ce wurin ga za a koma yin wani tallafi nan zuwa azumi.
Kaga ko.
Kanin mai girma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu kuma jagoran siyasar jihar Kebbi, Alhaji Umar Idris Buro.
To kana son ka ce kenan idan an tashi za a ƙara waɗanda aka san cewa ba su samu ba?
A ƙwarai ƙwarai, ko yanzu in kun lura ai kun ga mata da yawa sun tsaya sun taho ba su samu ba. To kuma mun ɗauki sunayen su, Allah ya so duk yadda za a yi kuma abin zai kai gare su insha Allah. Gode.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan taron namu wanda ya zo muku daga nan Kauran Gwandu Online Television. Wannan rahoton ya zo muku ne daga Kauran Gwandu TV a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yabi Abubakar Ya Ulele, daga nan ƙungiyar nan mai suna Kofar Kola Makerar Gandu Youth Development Cooperative Association, wadda ta gudanar da taro ta ba mata 300 tallafi na naira 10,000 goma. Ku ci gaba da bibiyar mu domin ganin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Ma'asalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.